Mai taimaka shugaba Tinubu kan labaru Abdulaziz Abdulaziz ya buƙaci 'yan Najeriya su taya gwamnati da addu'a don fitinar satar mutane ta zama tarihi. Abdulaziz na magana ne kan nasarar ceto 'yan makarantar Kuriga a jihar Kaduna su 137. Ɗan jaridar da ke aiki yanzu a fadar Aso Rock ya ce nasarorin da ake samu na ceto mutane a kwanan nan na daga umarnin shugaba Tinubu ne na ceto duk waɗanda aka sace ba tare da bada ko sisin kobo ba. Abdulaziz ya ce hatta wannan nasarar ma ta samun yaran na Kuriga, haka jami'an suka bi umarnin sau da kafa.
Babban abu nan shine insha Allahu wannan da ya zo ƙarshe da Allah, wannan al'amari na sace mutane, musamman a je makaranta a ɗebe ɗalibai, abu ne da gwamnatin nan za ta yi ƙoƙarin ta kawo ƙarshen sa. Kuma insha Allahu muna fata 'yan Najeriya za su taya mu addu'a ya zama na wannan shine na ƙarshe.
Alhaji Abdulaziz Abdulaziz, a taƙaice ya sako waɗannan ɗalibai ya kasance ne? Dan dai na ji shi shugaban ƙasa ya ba da umarnin a karɓo duk wani wanda aka sace ba tare da an ba da kuɗin fansa ba. Ya wannan ya kasance ne?
To, kamar yadda ka faɗa, shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni, kuma bisa wannan umarni na shugaban ƙasa ya zama na cewa yanzu kusan duk wasu ɗalibai da ake maganan an kama su, dukkansu an sake su. Kaga ɗaliban yan jami'a na jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau an sako su. Haka nan ma akwai ɗaliban makarantun tsangaya na Sokoto su 16 waɗanda aka garkuwa da su, su ma an sake su. Yanzu kuma ga su waɗannan na Kuriga. Wato kaga duka waɗanda ake yan makaranta da ake maganar kama su, a dukkan babu wanda yake a hannu a halin yanzu. Akwai wannan umarni na shugaban ƙasa, kuma shine a kan shi ne a su jami'an tsaro suka yi aiki domin tabbatar da cewa an saki mutane nan ba tare da an karɓi kuɗaɗe inda aka saba a baya ba a hannun ɗan uwansu ko kuma wasu magabata. To, alhamdulillah, wannan abu ne wanda za a iya cewa an yi shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ba tare da an samu irin wannan turka-turka ba da ake iya samu a baya.
Koma dai me za a ce, a baya dai an san ɗabi'ar barayin da kafewa kan karɓar kuɗin fansa kafin sako waɗanda suka sace. Ba mamaki an bi wata sabuwar loga kenan da ake samun sassauci. Wanda ya samu nasarar aka sako shi ba da taɓa lafiyarsa ba ko ma kashe shi ma gaba ɗaya, ya yi arziki. In za a tuna, 2021 an sace mai martaba sarkin Bungudu da tsohon jami'in hukumar ƙididdiga Baffayo Samanja Maudo, waɗanda sai da aka biya naira miliyan 50-50 ga kowanne kafin sako su. Ga abin da Samanja Maudo ke cewa kan yadda akasin ya faru. Samanja, faɗa mana ya aka yi kuka tsira.
A yadda muka yi muka tsira shine suna magana da mutanenmu, don sun sa sun samu telefon number na mutanenmu wanda muka ba su. To, cikin ikon Allah kuma ya kasance da sunana ya zo fitowa, bai fito a Samanja ba, sai ya fito a Bafayo. Saboda haka dama da farko ni sun ce soja ne za su kashe ni, domin a lokacin na yi aski clean shave ne da jacket a jikina, so ina kama da soja da ɗan sanda. Sai suka ce to ni za su kashe ni domin ɗan sanda ne ko soja. To, kafin su samu su yi wannan ɗin, suka yi ta bincike, suka yi bincike, suka samu cewa ni ba soja ba ne kuma ba ɗan sanda ba ne. Sai suka fara cewa to da ni da sarki mu kawo miliyan 100 100 mu biyu, amma sauran mutanen da suke tare da mu su kawo miliyan 10 10.
Eh, su wai talakawa ne, ku ne masu kuɗi.
Eh, wai mu suka gani muna da haske, saboda haka kuma sun kama mu a cikin motoci masu wal Hilux Hilux. So suna ganin kamar manyan motoci ne. To, saboda haka sai suka ware mu mu biyu, ko abinci da ni da sarki suke bai ba, komi da ni da sarki suke yi. Sauran mutane kuma sun bar su a gefe. So mu ne suke tsammanin samun a hannunmu.
kuɗi masu yawa Eh, babban kamu.
Eh, yawwa, to abin da suka yi kenan. Suka ce miliyan 100. Daga baya aka yi ta ciniki da su har aka tsaya a miliyan 50.
ciniki
Sarki ya biya miliyan 50, na biya miliyan 50.
An biya miliyan 50 ɗin?
An biya. Kuma inda Allah ya taimaka ma, wato da aka biya miliyan 50 ɗin, shi wanda ya zo ya ɗauke ni ya zo shi da babur har cikin jejin, ya zo ya ɗauke ni akan babur, Ya fita da ni zuwa wani gari ake kira Galadimawa.
Amma shi ba ɓarawo ba ne?
Wallahu alamu, bai yi tsammani ɓarawo ba ne, amma dai shi ne ya shiga tsakani ya kai kuɗin. Shi kuma duk inda ya bi a wannan gurin suna gaishe shi.
Sun san shi.
Eh, suna gaishe shi. Shi ya kai kuɗin, suka zauna suka ajiye shi ya irga. Su ni sun ɗauko ni suka kawo suka ajiye ni bayan ciyawa, suka irga kuɗi, kuɗi ya yi daidai, suka ce je ɗauke ni. Shi ne ya ɗauke ni akan babur ya kawo ni Galadima. To amma shi sarki ya riga ni fita da kwana 2. Don sarki ya fita da kwana 2, ni na fita. To sarki kuma su kuma sun fita ta Buruku ne da ƙafa suka fita suka taka har zuwa gidan sarkin Buruku. To a gidan sarkin Buruku yan uwansu suka zo suka ɗauke su. Ni kuma da suka ɗauko ni suka kawo ni Shagalinku a cikin Zaria. Shagalinku inda ake cin abinci.
Wannan restaurant da yake na bakin titi.
Shi ciki aka kawo ni, sa'an aka jawo mota na gidana aka raba da motarsu. Na fita daga motar su na shiga motar gidana.
Motar su barayi ne?
Eh.
Amma ba yi musu komai ba?
Ba wanda ya gansu, ba wanda ya san me suke yi.
Babbar fatar masu sharhi kan tsaro ita ce bin hanyoyin da duk za su iya yiwuwa don kawo ƙarshen ƙalubalen ta a ciza a hura, ko dai wasu hanyoyin da ba su kauce wa doka ba, don ba mamaki miyagun duk 'yan ƙasa ne, ba kamar yadda da ake cewa wasunsu sun ƙetaro daga ƙetare ba ne. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah na cikin masu son a duba lamarin ta sabbin dabaru.
Babu wata ƙabila a Najeriya da a ɗaiɗaikunta ba a samun waɗanda suke yin abin da ba daidai ba. Adalci shine wanda ya tabbata ya yi ba daidai ɗin ba a hukunta shi gwargwadon abin da ya yi wanda ba daidai ɗin ba. Amma halatta jinin wata al'umma daga farkonta har ƙarshenta saboda wasu sun yi ba daidai ba a cikinta, wannan zaluncin ba a taɓa yin shi akan kowace ƙabila ba a Najeriya, sai akan ƙabilar Fulani aka yi wannan zaluncin. So sun da zalunci ne, so muna ganin abin da zai sa a zauna lafiya, sanda duk aka aiwatar da wani abu a matsayin zalunci, to a kama wanda suke yin zalunci sai a zauna lafiya. Wannan shine babban saƙon da ya kamata al'ummar masu saurare su fahimci abin da ke tafiya a yanzu.
Wannan matsala ko matsalolin an ɗauki tsawon shekaru ana yi. Mecece mafita a gajeren lokaci da kuma
Abin da zai warware matsalar nan shine mataki na sulhu, musamman mu al'ummar musulmi da Allah ya ɗora mu akan ka'ida ya ce wa sulhu khair. In kana so in baka misali, yanzu kwanan nan an ɗan samu rashin fahimta tsakanin Malam Daurawa da gwamnan Kano. Abin da ya faru ya faranta wa kowa rai, saboda an yadda cewa sulhu alkhairi ne akan wannan ya ja daga, wannan ya ja daga, a ci gaba da yi. Idan a su biyu, saboda kowannensu shugaba ne yana da alaka da wata al'umma, yin sulhu ya zama alkhairi, dan Allah ya kuma al'ummar da yake zubar da jini ya shiga ciki, ai shine yafi cancanta. Saboda haka ni ina daga cikin wanda na faɗa a munasabobi da dama, matakin ƙarfi ba zai taɓa warware matsalar nan ba sai dai mataki na sulhu. Kuma alhamdulillah, in mutum ya san matsalar yana bibiyarta, abin da zai baka mamaki, 70% na waɗanda ake ganin suna da matsalar nan sun yadda a zo a zauna a ji meye matsalar su, a jiya za a warware matsalar. Wannan shine.
Wasu suna da ja domin suna cewa wani lokacin an cimma sulhu sai kaga kuma an sake komawa.
Matakan da ake sawa na sulhu, a ina tambaya guda uku har yanzu ba wanda ya bani amsa. Idan an yi sulhun, yan bindiga ne ke warwarewa ko gwamnati ce ke warwarewa, ko akwai inda suke warwarewa, akwai inda take warwarewa? Muna buƙatar wannan amsa. Sannan idan za a yi sulhu, nakan sa wani in ce wakilce ka a sulhu ko da ban yadda da shi ba, ko sai wanda kai ka yadda da shi ya wakilce ka a wajen sulhu. Farko in ana so yayi a tambaye su, suwa kuka yadda da su su wakilce ku a wajen sulhu. Amma ba zai yiwu ba ka je ka ɗauko ɗan siyasa wanda abin da ya dame shi a cikin matsalar me zai samu, ba za a tsayar da jinin al'umma ba, kuma ka ce an yi sulhu. Wannan shine abin da ke tafiya.
Hakika, in dai ana samun nasarar kuɓutar da mutane ba tare da mishkila ba, za a fara samun ajiyar zuciya. Nasiru Adamu El Hikaya ke cewa sai mun gamu a wani faifan. Wassalamu alaikum.